Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na Maulana, tunda daga lokacin da aka shiga Kitabul Hajj kun yi magana ya kai su, ina zaton ko sau biyu ko sau uku, yadda yanzu ita ce gabar da kuka yi magana ƙarshen nan cewa koyarwa a aikace. Kamar kun nuna ya kamata a samar da wani kamar makaranta yadda ake tafiya umra tare da jama'a, a makaranta ta yi wani tsari makamancin wannan. An yi magana ina jin ko sau biyu ko sau uku. To cikin yan uwa an ɗan fara.
To kai ne malamin amma kenan.
Na'am.
Kai ne malamin.
Maulana. To yan uwa sun ɗan fara magana saboda daga haji, bayan haji zai zama umaran da ake zuwa da maulidi. To kuma na alƙawarin zan muku, zan tunatar da ku saboda ya zama dai tunatarwa ne inda wani tsari da za a yi, an samu wanda suka ɗan fara magana. Inda tsarin da za a yi ko na depositin wani abu ko wani tsari ko wani abu makamancin, insha Allah.
To Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko.
Amin, amin.
Na'am. Amma ka san fa shi duk da dai a na'am, shi ibadan umra da haji wanda ya saba zuwa kullum shine babban malami a nan wajen. Na'am.
Assalamu alaikum. Akarmakalla, an yi magana akan jifan sheɗan. Idan akwai shekarar da aka samu rugujewan gine-gine a Saudiya wanda har ya kawo rasuwan mutane da yawa. So a irin wannan idan mutum misali bai yi ba, ko kuma shin in ma aka sami irin wannan zarafin, shin in mutum ya yi aikin hajjin shi dukkan manasikin ya yi amma jifan shaiɗan ɗin ne bai ba, shin aikin hajjin shi ya yi ko bai yi ba?
To, jifan shaidan a duk ka san Alhajju Arafa ba abin da ba a inji ba. To, jifan shaidan idan ba a sami daman yin shi ba saboda wani dalili za a iya fidiya shi kenan. Za a iya hadaya nake, to fidiya shi kenan. A kuma kamar yadda ma muka faɗi a wajen malaman malikiya ma jifan wajen jamhurin malaman malikiya ba ma ya cikin farillan aikin haji. Yana cikin sunnoni mu'akkadai ne. To amma dai wajen wasu daga cikin malaman malikiyan ma farilla ne. So ala kulli halin dai jifan shaidan farilla ne, amma in mutum bai sami yin shi ba saboda wani uzuri zai iya yanka maimakon jifa din. Na'am. Yawm al-hajj al-akbar.
Bayani yake.
Eh to ai ka san Allah ne ya ambaci wannan ranan a ranan alhajjil akbar, amma wato saboda ai ranan sallah ne an sauko daga Arafa din, kuma ranan da aka fi yin mafi yawan ibadun aikin hajji din. A ranan ne za ka yi jamratul Aqaba, a ranan ne za ka yi dawaful ifadati, a ranan ne za ka yi aski, a ranan ne za ka yi yanka.
Na.
Saboda ka ga mafi yawan ibadun da suke cikin aikin hajji a wannan ranan suke. Shi yasa aka kira shi yawmal hajjil akbar.
Na. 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 Mun gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Maulana, tambaya ce game da mu'amala ta kuɗi.
Mu'amalar mene?
Kuɗi.
Kuɗi.
Na Maulana.
Allah ya sa na sani.
Akwai karin kulla. Akwai mai ansa wanda za a ba kuɗi a yanzu na kadan. To bayan lokacin da zai dawo da su kuma sai dawo da sil'a kayan kuɗi na adadin wannan kuɗin. Sannan kuma tambaya ta biyu.
Ban gane ba.
Na'am. Zan anshi misali yanzu zan anshi 50,000 a yanzu. Cash kuɗi. Lokaci nan da wata 2 3 misali Disamba zan dawo da su. To shi wanda na wurin shi zai ce zan dawo da kayan kuɗi ne, misali waken su ake so ko auduga ko masara haka. Daga na daidai wannan kuɗin.
Na gane.
Sannan kuma na
To ai ba wato ba bashi ba ne wannan. Wannan yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na.
Yana cikin mu'amalan ciniki ne.
Na.
Za a karɓi kuɗi muƙaddaman a ba da kaya daga baya.
Na. Na.
Ko?
Na Maulana.
Na'am, ina ji.
La shkal haka. Ta to san ba abin nan na gaba wannan farashin shi.
Ala kulli halin wannan babu laifi idan ba a sanya wani nau'i na gharar a cikin shi ba.
Okay, to alaikum. Na'am.
Idan kayan A fi kailin ma'lumin wa waznin ma'lumin ila waqtin ma'lumin, babu laifi.
Na'am.
Shine kaman salam ma ai kaga akan haka ya ginu.
Na'am, na'am.
Shine kuma alakan salaf.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To sai wannan kasuwa ce, kaya ne na kuɗi za a ansa bashi. Amma a yanda za a ba da shi a bashin, yayi sama da farashin kasuwa a yanda ake sayarwa.
Babu laifi, ai yarda suka yi.
Na'am.
Wannan ruwan kuɗin shi ₦1 ne.
Na'am.
Amma sai mutum ya zo ya ce zan ranta ne, sai na ce ₦5 za ka siya.
Na'am.
Ka yadda na yadda, ka yadda na yadda, ya siya ₦5 zai biya ni nan da wata ɗaya, ai ciniki ne.
Na'am.
Tun da dai su suka yi yarjejeniya akan haka, babu komai.
Na'am. Allah.
Akwai abin da ake cewa bai atani fi bai'atin.
Na'am.
Amma ba wannan suran ba ne. Shi suran shi shine ka zo da wannan ruwan sai ka ce ga yanan, in za ka saya yanzu ₦10, in za ka biya daga baya ₦20.
Na'am.
Sai ka ce to shikenan na yadda, amma baka zaɓi ko ɗaya ba cikin biyun.
Na'am. La.
Idan ka zaɓi ɗaya cikin biyun, to kaga ɗayan ya faɗi.
Na'am.
Saboda haka a wajen jamhurin malamai wannan bai zama bai atani fi bai'in ba.
Na'am.
Amma idan ka tafi baka zaɓi ko ɗaya ba, to ya zama bai atani fi bai'in. Ba a san wanne ka zaɓa ba cikin biyu.
Na'am.
In ka ga dama ka zo nan take ka ce ga kuɗi ka bayar, ko ka zo daga baya ka ce za ka biya da yawa, to wannan bai halatta ba.
Na'am. Na'am.
Amma in dai yarjejeniya ne, wannan kuɗin ga kuɗinsa, amma sai ka zo ni bashi zan yi, sai ce a in dai bashi ne naira kaza ne.
Na'am.
Kuka yarda, shikenan, ba komai, ai yarda yayi.
Na'am. Na'am. Allah saka da alkhairi.
A ba lokaci, za mu yi haƙuri, sai dai in tambayar gajeruwa ce ƙwarai. To za ka zama na ƙarshe saboda lokacin sallah.
Assalamu alaikum. Okay, assalamu alaikum.
Ka takaita na.
Yawa, malam, ina so a warware mun kaman irin fikihu akan mu'amalan manyan ƙasashen musulmi da kuma maƙiyan musuluncin.
Na gane, wato gaskiya wannan karatu ne mai tsawo, amma a gaskiya ita mu'amala tana ginuwa akan abu biyu. A taƙaice akan diplomasiya ake gina mu'amala. Akan diplomasiya, na san ka gane abin da nake nufi. Wato mu diplomasiya za ka iya cewa mudarati. A gina akan yanda za a yi a kiyaye zubar da jini, duk yanda za a zauna lafiya, duk yanda za a yi. Wannan yana cikin dalilin sa talakawa ke yawan zagin shugabanni, saboda yawanci za a ga shugabanni suna mudarati ƙwarai, sai talakawa su ga yayi yawa. To amma zamantakewa na gwamnatoci yana buƙatan haka a wani lokaci, musamman ma a irin yadda duniyar yau take. Saboda haka zamantakewa ya kamata ta ginu akan diplomacy. Amma sauran bayani mai tsawo kuma kila sai mun nemi masana zamantakewan ƙasashe, mun zauna tare da su mun tattauna, sai a yi wannan karatun. Amma karatu ne mai muhimmanci, amma babu lokacin tafsili akan shi, kuma ni kadai ba zan iya kaddamar da shi ba. Sallu ala nabiyil karim. Salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, salli ala sayyidina Muhammadin ila ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.